Assalamu alaikum ya uwa musulmi. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu da yaddarsa ya sake kawo mu wannan wuri mai albarka, da wannan rana mai albarka, da wannan lokaci mai albarka don gudanar da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma. A yau muna 6 ga watan 8, ma'ana wato Sha'aban, na hijira 1442, kuma yau muna 20 ga watan 3 miladiya 2021. Jama'a, Allah cikin rahamarsa ta yau da kullun ya sake dawowa da mu akan wata sura ta uku a cikin surorin Alkur'ani mai girma, wato bayan suratul Fatiha da Allah ya ƙaddarce mu muka karanta a wannan wuri mai albarka, ya kuma nufe mu muka karanta sura mafi tsawo da yaddarsa, wato ita ce Baƙara. Yau ga mu a ta uku, ita ce Ali Imrana. Ali Imrana sura ce mai matuƙar mahimmanci. Ita ayoyinta wato 200 ne. Ana kiranta Ali Imrana saboda ana ambaton mutanen Imrana da falalarsu duka, kuma tana karantar da mu wato yadda za mu kare kanmu da hujjoji ga maƙiya addinin Musulunci. Wannan babban jigo na ɗaya kenan. Jigo na biyu, wato tana nuna mana addinin nan na Musulunci da Allah ya hore mana shi, to kullum cikin kawo rikici ake a cikinsa, kuma kullum so ake yi a raba mu da asalin aƙida ta Ahlus Sunna wa Jama'a. Ita sura za ta nuna mana haka bi izinin Allah ta'ala. Kamar yadda muka saba, za mu fara karantawa, fasara gwargwadon fahimta ta biyo baya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا.
وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. To jama'a, ga shimfiɗa. Ayoyi kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa da dama, ayoyi 83 daga farko an saukar da su ne akan wato Kirista ko kuma Nasara Najaran. Wafad, wato wasu ƙungiya ne na Nasara suka zo wajen Manzo sallallahu alaihi wasallam, suna neman su fifita sha'anin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, su kawo rikici a ciki. Kamar yadda muka faɗa farkon sura, a koda yaushe maƙiyan addinin ta kowace hanya suke suna shigo shi don su kawo rikici a ciki. Suka zo domin me? Domin su kafa hujjoji. To sai Allah ya saukar da ayoyin 83 na farko, kamar yadda za mu gani, wato yadda ake kare kai. Alif lamun mimun, Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Allah shi ya san abin da yake nufi da alifun lamun mimun. Kuma alhamdulillah, ga masu biye da mu a farkon suratul Baqara mun yi bayanin haruffa, cewa akwai surori 29 a cikin Alƙur'ani wanda suka fara da haruffa. Akwai wanda suka fara da ɗaya kamar su Qaf, Nun. Akwai wanda suka fara da biyu kamar Yasin, Taha, Hamim da ‘yan uwansu. Akwai wanda suka fara da uku kamar irin su Alif Lamin. Akwai irin su huɗu, Alif Lam Mim Ra. Akwai ma masu biyar, Ka Ha Ya Ain Sad. To duka dai malamai jamhuri 99 cikin 100 sun ce Allah ne shine mafi sani akan wa'annan haruffa. Sai dai an kawo su ne saboda Laraba ba su saba jin su ba, cewa gashi an gina ayoyin Alƙur'ani da haruffa wanda ba ku saba ji ba, ku kawo irinsa. Haka wasu malamai suka ce. Na Allah ya fi tawili ha shay'un sarihun, babu wani abu da ya zo na fassarar su nassi lafiyayye na Qur'ani ko na sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka yi magana da baya. To Allahu, kun ga Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa huwa, ba abin bautawa da gaske sai shi. Wato kar wani ya kawo maka rikici, Allah subhanahu wa ta'ala ƙwara ɗaya ne, kuma ba abin bautawa da gaske sai shi. Kuma alhayyu ne alƙayyum, rayayye ne wanda ba zai mutu ba, kuma alƙayyum tsayayye ne ala kullu ma huwa dunahu bir rizqi wal kala'i wat tadbir wat tasarifi min halin ila halin. Yana tsaye da azurta jama'a, yana tsaye da gudanar da yanayi na damuna, yanayi na rani, yanayi na sanyi, na yanayi na dare ya zo, safiya ta zo, mutane na ƙaruwa, yana ƙara yalwata yadda za su rayu cikin duniya. Tsaye yake da komi nasu. Mun taɓa bayanin wannan a cikin suratul abin aya Ayatul Kursi. Kuma akwai wasu malamai da suka yi cewa, kuma hadisi na Abi Dauda, cewa wato ismullahi al'azam yana cikin surori ɗayan guda uku. Yana cikin suratul Baqara, alhayyul qayyum, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Yana cikin suratul Ara Imrana, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Yana cikin suratul Taha, wa anatul wujuhul hayyul qayyum.
Kuma manzo Allah in zai yi addu'a wani lokaci yakan ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, ko kuma ya hayyu ya qayyum rahmatuka arju aslih li sha'ani kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ayn. Saboda haka wasu malamai suna cewa yana shine ismullahi al'azam. Wannan shi ma mun yi bayani a lokacin ayatul kursiyu cewa ismullahi al'azam ana samun shi ne a suna guda biyar ko guda ma shida. Ko ana samun shi Allahu ko Ar-Rahman, kamar yadda Allah ya ce ud'ullaha aw ud'ur Rahman ayyan ma tad'u wa lahul asma'ul husna. Ko kuma suka ce a'a shine Hayyul Qayyum, gashi kamar yadda muka faɗa. Ko suka ce a'a shine Zul Jalal wal Ikram. Allah samu dace. Ya Rasulullah, nazzala alaikal kitab, shine ya saukar maka da littafin nan na Alƙur'ani gashi. Kalmar nazala ana nufin iba iba, wato aya biyar, aya ɗaya ma, akwai ma rabin aya da ta taɓa sauka a cikin suratul Nisa'i, shine gaira udaddarat, la yastawil qa'iduna wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim. Sai to akwai gaira udaddarat ta taɓa sauka kamar yadda tarihin saukar Qur'ani ya bayyana. Akwai kuma ayoyi 10 jere da suka taɓa sauka kamar ayatul ifk wanda aka yi ma Aisha ƙazafi da ma sauransu. Akwai kuma surori da yake sun sauka jumla gaba ɗaya kaɗan kaɗan, amma ya sauka gaba ɗaya wanda aka saukar da shi gaba ɗaya a watan Ramadan. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. 17 ga Ramadan Qur'ani ya sauka gabaki ɗaya, kuma a ran nan kuma ya fara sauka ga manzo sallallahu alaihi wasallam iqra, ayoyin farko guda biyar. A taƙaice dai nazala shine iba daki daki, kaɗan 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 kaɗan, hasabul hawadis wal waqa'iq, gwargwadon abubuwan da za su faru na yau da kullum, masu daɗi ko marasa daɗi, a zo a bayyana su. Har ma kafirai suna cewa wa qala alladhina kafaru laula unzila alaihi qur'anu jumlatan wahida, don me ba za a saukar manzo sallallahu alaihi wasallama qur'ani ba iba ɗaya? Sai Allah subhanahu wataala ce a'a, kazalika nusabbitu bihi fu'adaka, domin mu tabbatar da shi a cikin zuciyarka ne, shi yasa ake saukar da shi wato daki daki. Warattalnahu tartila, kuma mu tsara shi yadda ya kamata, gwargwadon da wani abu ya faru sai a ce sun yi mitin, kamar ce wa qalu ma li hadha rasul ya'kulu ta'am wa yamshi fil aswaq laula unzila alaihi malkum fayakuna ma'ahu nazira. Wannan wajen mitin suka faɗi. Bayan sun gama faɗi sai aka saukar da ayoyi aka ce wa qala alladhina kafaru, kafirai sun ci. To irin wa'annan abubuwa to ana saukar da shi daki daki ne. To shine nazzala alaikal kitab, ya saukar maka da littafi alqur'ani bil haqq, duk abin da ke cikin qur'ani gaskiya ne. La yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ba yadda za a ga kaga wata magana da ta kauce ko ta ci karo da wani tun daga farkonsa da yake sauka har ya ƙare, kuma har duniya ta naɗe ba za ka samu gyara ba, kuma ba za ka samu irinsa ba. Qul wa in ijtama'u jama'atul jinn wal insu ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhuhum li ba'din zahira. Kace da aljanu da mutane za su taru akan su zo da irin wannan alqur'ani, ba za su zo ba, ko da sun taimaki juna tsakanin mutane da aljanu. Saboda ka littafi ne mai kima wanda Allah ya aiko mana don mu yi aiki da shi. Min sannan banda shi fa musaddiqan lima bayna yadayhi, Qur'ani yana gazga littattafan da suka gabace shi, duka annabawan da aka ba da labari a baya, to Qur'ani ya gazgata su. Wa anzala at-taurata wal injil, sannan Allah subhanahu wataala ya saukar da at-taura zama ɗaya, wal injil zama ɗaya, wato su gaba ɗaya aka ba annabi Musa. Lokacin da aka yi ma Annabi Musa munajat, aka je da shi, aka ce ya tafi, Allah zai yi magana da shi.
Wa wa'adana Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi asharin fatamma miqatu rabbih 40 layla. Aka fashi kwana 30, aka ƙwara masa 10 ya zama 40. To nan wannan lokacin da aka je sannan aka bashi attaura. Bayan wannan ɗan kissa ce gajeriya, ba sai mun je cikinta ba, amma malamai da sauran hadisai sun nuna cewa suhufi Ibrahim an saukar da su uku a watan Ramadan. Isu ita attaura wa Injila shidda, attaura kuma 13, shi kuma ƙur'ani 17 ga Ramadan. Kenan duka littafan mafi yawa wahayi da Allah ya taima annabawa a cikin Ramadan ya masa. Shi yasa ga Ramadan yana da wata daraja ta musamman wadda take ɓance shi. Saboda abin da ya bashi daraja sauka alqur'ani, shahr Ramadan alladhi unzila fihi alqur'an, shi ya bashi daraja. Duka min qabl, kafin alqur'ani suka zo da attaura da Injila da suhufi Ibrahim da sauran annabawa da suka zo da littafai, duka hudan linnas, shiriwa ne ga mutane, ga waɗanda ya bi su. Wa anzala alfurqan, kuma Allah ya saukar da rariyar tace gaskiya, bi ma'ana alkutubul fariqatu bainal haqqi wal batil, littafan da suke tace gaskiya su zubar da ƙarya. An ambace su cewa furqan saboda duk ya haɗa sauran littafan. Attaura furqan ce, Injila furqan ne, duk wani littafi da Allah ya saukar furqan ne. Lime me yasa? Yufariqu bainal haqqi wal batil. Innal ladhina kafaru bi ayatillah, lalle wa'anda suka kafirce ma ayoyin Allah alqur'ani, to kai musu bushara, lahum azabun shadidun, suna da azaba mai tsanani. Kuma me? Wallahu azizun zintiqamu, Allah mabuwayi ne mai ɗaukar fansa. Shine ma'ana. Ma'ana masu cewa Allah yana da ɗa, masu cewa Allah yana da wani abokin tarayya, masu jingina wani abin bauta na shirka ga Allah, to su sani fa Allah fa mai tsananin azaba ne, mai tsananin ramuwar gayya ne. Me yasa aka ce mai ramuwar gayya? Saboda ya faɗi haka ba halaka shi ba, an bashi. Ya ce Allah yana da ɗa, amma an bashi ya ci abinci, an bashi ya sha, an bashi ya yi gida, an bashi ya yi komai. Ya mafi wani musulmin da ke sallah yana ibada yana ikhlasi arziki a duniyance. A duniyance ya fi shi. Wannan ƙa'ida ce ta Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a Ƙur'ani. Walaula an yakuna nasa ummatan wahidatan laja'alna liman yakfuru lirahmani libiyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arija alaiha yazharuna wa libiyutihim abwaban wa sururan alaiha yattaki'una wa zukhrufa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya wal akhiratu inda rabbika lil muttaqina. Ba dan kar mutane su zama al'umma ɗaya ba, to da wanda ya kafirce ma mai rahama, to sai na mai da gidajensu gabaki ɗaya na gwalagwalai, in ba su arzikin da za su yi fentin gwal. Da shi ne mafi darajar dukiya. Sannan silin gidan ma haka, decoration na gidan ma haka, matattakalar gidan ma haka. Amma fa in kulle zalika lamma mata'ul hayatud duniya, wannan duk rayuwar duniya ne, zai kare anan. Amma lahira an tanade ta ne don masu takawa. Amma wayannan an basu ne saboda Allah zai ramuwa a kansu, shine zuntiqam. Amma inda ba don haka ba, takadu samawati fatarna wa tanshaqul arad wa takhurul jibalu haddan an da uli rahmani walada wa ma yanbaghi li rahmani an yattakiza waladan in kullum man fis samawati wal ardi illa atiya rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sama kamar ta farke daga can inda take, ƙasa kamar ta shaƙe ta kyakkece daga nan, dutsi kamar ya yi tsawa ya wargaje, saboda ɗaya an ce ma Allah na daɗa. Wato halittu tashin hankali da ɓacin rai da baƙin cikin da suke ji an jingina ma Allah a abokin tarayya, ɗan adam bai jin haka, har murna yake, har rawa yake in yana faɗa.
Saboda bai damu ba. To shine aka ce inna abin nan wallahu azizun zintiqam. Allah mai ma'abocin ramuwa gayya ne. To kuma kar ka yi tsammanin za ka ɓoye mashi. A'a, inna Allah la ya khafa alaihi shay'un. Allahu akbar. Allah babu wani abu da ke ɓoyuwa gare shi ko ina yake. Kun ga irin wannan ayoyi ne mutashabihatu, masu rikitarwa. Ayoyi ne masu rikitarwa. Menene imani? Cewa Allah babu wani abin da ke ɓoyuwa gare shi fil ardi, a cikin ƙasa, a ce bai gan shi ba. Komi gaban idonsa yake. Ba wai a ce ga wani abu yana bayansa sai ya waiga, ko yana damansa sai ya kalla, ko yana hagun sai ya kalla, ko yana samansa sai ya ɗaga, ko yana ƙasansa sai ya duba. Babu. Ba ma wannan ba, wa huwa alladhi, shi dai ne Allah subhanahu wata'ala ƙwara ɗaya, yusawwirukum, shi ke suranta ku fil arham, a cikin mahaifa. A cikin mahaifaye na cikin mahaifa, kaifa ya sha'u, yadda ya ga dama. Ku diba ku gani. Yanzu ɗan da ke cikin ciki mu ya ɓoyi a wurinmu, amma bai ɓoyi ga Allah ba. Mu da ke cikin masallaci a nan mun ɓoyi ga na waje, na waje ya ɓoyi gare mu. To shi Allah ba abin da ya ɓoyi gare shi. Me irin wannan matsayi, me irin wannan siffa ya wuce ka jingina mai abokin tarayya, in ba don dai kangara irin ta ɗan adam ba. Kuma babu wanda ya fara sai ɗan adam. Ƙwarai kuwa, domin Iblis ma kangara shi ta rashin kunya ce, amma bai dai jingina ma Allah ɗa ba. Domin idan ya ɓatar da ɗan adam ma cewa yake yi inni akhafullaha rabbal alamin. Amma ɗan adam sai da ya kangara ya ce ana rabbukumul a'la, sai da ɗan adam ya faɗi haka. Masu ƙisar almara suna cewa wata rana wato Iblis ya ziyarci Fir'auna, ya ce ya ga kawai mutum ɗakinsa, ya ce lafiya? Sai ce a aini ne Iblis na zo in gaishe ka. Ya ce to kai da ke shugaban batar da mutane, kai ne ugan kowa? Ya ce a ai kai ne uga, kai da kace ana rabbukum al'ala, ai yanzu kai ka wuce ni gaba ɗaya. To haka shedan ke tarbiyyar mutane su wuce shi. Mafi yawan 'yan adam sun wuce shedan. Saboda shi ya san Allah, kuma ya san Allah bai yarda da shirka, ya sani. Amma meye matsalar sa? Ƙin bin umarni, kuma shi zai kai shi wuta. Allah shi kare mu. Shi ne yake siffanta ku a cikin mahaifa yadda ya ga dama, ko maza ko mata ko baƙaƙe ko jajjaye ko duk yadda ya ga dama. Budi ba shi yasa yake cewa ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba's, in kuna shakkun tashin kiyama, fa inna khalaqnakum min turabin, mu muka halice ku da turbaya, summa min nutfatin, sannan ku koma ɗigon maniyi, summa min alqatin, sannan ku koma gudan jini, summa min mudgatin, sannan ku koma tsoka mukhallaka wadda aka sarrafa ta, wa gairu mukhallaka, da wadda ba a sarrafa ta ba. Sannan walinubayyana lakum, cikin wata 3 mu bayyana muku namiji za a haifa ko mace, shine linubayyana lakum. A wannan wata 3 zuwa 4, wa naqirru fil arhami ma nasha'u, sai mu zo mu tabbatar da a cikin mahaifa abinda muke so a haifa. Shine likita zai duba, ya sa rana, ya sa lokaci, ya gani bisa ga hasashe, ila ajalin musamma, a lokacin haihuwa. Summa nukhrijukum tifla, sai mu fitar da ku 'yan tayi, 'yan jariri. Summa latabalughu ashuddakum, ku kai ƙarfin ku shekara 18 har zuwa 40. Wa minkum man yutawaffa, akwai wanda za a ɗauki ransa tun kafin wannan lokaci. Wa minkum man yuraddu, akwai wanda za a bashi ila arzalil umur, har zuwa mafi kaskancin rayuwa, ya zama tsoho tukutuku. Likai la ya alama min ba'da ilmi shay'an, bayan da yana da ilimi, yanzu ma ilimin ya ɓace, sai ya fara kiran shirme, an tsufa. To Allah shi ke sarrafa mu, yake gudanar da mu a ko da yaushe, kuma haka yake tafiya har duniya ta naɗe. Don haka shi awwalu ne wa laysa qablahu shay.
Akhiru ne wa laysa ba'duhu shay. Don haka kada ka yadda wani ya raba ka da shi. Kar ka yadda wani ya zo ya ce maka a'a, sai ka bi ta wani tsani ka kai gare shi, ya fi ƙarfin haka. Duk wanda aka ce sai ka bi ta tsani sannan ka kai me gare shi, yana da kasawa. Kasawa. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mu muka halicci ɗan adam, muka san abin da zuciyar shi ke wasi, mun fi kusa gare shi fiye da abin nan jijiyar matsar baba ta baya, wadda ke ba da umarnin magana nan ma da nake yi sai da kyaftawarta. To mun fi kusa da ɗan adam fiye da haka da shi. Saboda haka shi ya fi kusa da bawa, da ka kira shi sau ɗaya sai ya matso da gare ka a guje, haka yake so. Don haka la ilaha illa huwa ya maimaita, ba abin bautawa da gaske sai shi a mulkinsa. Alhakim, mai hikima ne wajen gudanar da al'amuransa. Saboda haka kenan huwa alladhi anzala alaykal kitab al-azizul hakim, mabuwayi mai hikima. Kun can ya ce azizun zintiqam, wato ma'ana ga waɗanda suka yi shirka da shi, shi mai ramo gayya ne. Nan kuma nami ya tabbatar mana da cewa ba abin bauta da gaskiya sai shi, kuma al-azizul hakim, mabuwayi ne mai hikima. Wace hikima? Ya san yadda zai sarrafa halitta a cikin ciki kuma ta fito. Sannan bayan haka sai ya ce wa huwa alladhi, shine Allah ƙwara ɗaya ya Rasulullah, anzala alaykal kitab, ya saukar maka da wannan ƙur'ani. Shi wannan ƙur'ani minhu ayatun muhkumatun, akwai ayoyi na hukunce-hukunce wadihatu dalala, kana iya fahimtar su, ka gane su, ka fahimce su. In an ce abin nan aqimu salata tarfayyin nahar wa zulfan min al-layli innal hasanatu yuzhibuna as-sayyi'at zalika dhikra lidh-dhakirin, wannan wadihu dalala ne. Aqimu salata wa atu zakata wadihu dalala ne. Amanu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi anzala ala rasulihi wal kitabi alladhi unzila min qabl, duk wadihu dalala ne. Wa ukharu, akwai wasu nanan mutashabihatu masu rikitarwa. Banda wannan a cikin suratul Hud Allah ya ce kitabun uhkimat ayatuhu summa fussilat min ladun hakimun khabir. Qur'ani ne uhkimat, duk an sa hayunsa muhkuma ne. Ma'ana an meye wancan na suratul Hud tana nufin an tsara kowace aya tana da can da yar uwarta, kowace sura tana iya fassara ta bayanta. Idan ka karanta Fatiha to ita ta fassara Ƙur'anin gaba ɗaya. In ka karanta Baƙara tana fassara Fatiha, in ka karanta Ali Imrana tana ƙarin bayanin Baƙara, in ka karanta Nisa'i tana wani haka ne, can ne shine uhkimat ayatu, an yi shi can, ba ka ganin tafarruƙi a cikin ta, daidai yake, wani ya macin ɗin wani, sai ne baka kai in baka gane ba. Sannan a cikin suratul Zumar ya ce abin nan Allahu anzala alayka kitaban mutashabihan mathaniya taqasha'iru minhu juludul ladina yakshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Wato a can an nuna mutashabiha yana kamanceceniya da juna, kamar nan da aka ce azizun zintiqam, nan aka ce al-azizul hakim. Wani wuri a ce sami'ul basir, wani wuri a ce sami'ul alim. Haka dai gashi nan. To nan fa da aka ce muhukumat su ne wanda za ka gane ka yi aiki da su. Hurimat alaikum ummuhatukum wa banatukum gashi nan duka wannan ka sani. Wajen gado an faɗi yusikum Allahu fi auladikum lidhakari misla hadhal unthayayn, duk an sani, su ne wadihu dalala. To akwai mutashabihatu masu rikitarwa, duk yadda ka so ka gane su ba ka gane su. Yanzu gashi mun karanta ɗaya cewa me inna Allaha la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Amma a lokaci ɗaya kuma Wa huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Ba abun da zai ɓoyu gare shi a sama ko ƙasa, komi yana kallonsa, kuma bai ba komi baya ba. Ya daidaita ga al'arshi, ya ka isa, yaya za ka yi ka daidaita wannan? Ba zai yi ba. Sai ka yadda magabata suka faɗa, istiwa ma'lum, kaifiya majahul. Ka gani? Ba yadda za a yi ka gane. To su ne mutashabihat, suna da rikitarwa. Menene yana imani da kai? Ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ya ce kuma can arrahmana alal arshi stawa. Ya ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Ba inda mutane uku za su tsaya sai yana nan na huɗu. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, ko biyar sai yana da shida. Wala adana min zalika wala akthara illa huwa ma'ahum. Ba za ka samu ƙasa da haka ba ko sama da haka, yana nan tare da mu a nan. Sannan a yanzu kuma haka yana nan yana sarrafa wasu 'ya'ya a cikin mahaifa. Ba mahaifar ɗan adam ba kawai, a mahaifar duk wani abu mai rai, mai haihuwa ko mai kwai. To ya za ka iya, ya za ka yi mai irin wannan siffa, ya za a yi ka bashi muhalli ko ka tsaya kana tawili? Ba za ka iya ba, kana ba kanka wahala ne. Shine wa ukhra mutashabiha. La na?
Wannan ayyukan shafiya ɗin za a zuwa gaban malamai,
Na?
za a zuwa gaban malamai su fassara.
Su fassara? Wanda ya ce zai fassara ba zai yi ba ne. Abin da ya sa yanzu misali akwai masu wahadatul wujud. Abin da suka tunda an ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, suka ce to yanzu yana nan tare da kai, yana nan cikin ka, kai ne shi da duman nan, wayan nan duk shine shi ko ina. Kaga wannan ai ya fada mata shabuhatu, shine wahadatul wujud, wanda yake kaga nau'i ne na fita abin nan, na fita sunna. Ina ta kafince ne. Saboda haka akwai waɗanda suke tawilatu, ana neman sai an fassara abubuwan da ba za su yi ba. Shine ma'ana. Duka irin waɗannan ɗuruku na sufaye da kake ji ana ta faɗa, duk irin wannan tawilin mai zurfi ya jawo su. Wanda sai ka ga cewa akwai wanda suke cewa a yanzu ma ai tunda Allah subhanahu wata'ala ya ce idan man adali waliyan faqad azantu lil harb, wanda ya kiyayya da waliyina ni na yi masa shela ya zo mu yaƙi. Sannan ya ce babu abin da bawa zai iya kusanta gare ni kamar abin da na farlanta masa. To bawa ba zai gushe ba yana kusanta gare ni sai in zama jin da yake mi ji da shi, ganin da yake mi, in ya roƙe ni me in ba shi, ina mi tsari na me. Ashe sai suka ce kai ganin ka ma yanzu ya koma na me, sai suka yi wannan tawili suka ɓace. Ina tar kumfance ni. Suka ce akwai inda za ka riƙa muƙamin za ka ce la ilaha illa huwa, la ilaha illa huwa, sannan ka kai la ilaha illa anta, sai ka koma na Annabi Musa la ilaha illa ana. Duka kaga wannan mutashabihatu ne. Duk abubuwan da kaga an yi dan a batar da musulmi cikin mutashabihatu aka ɗauko su. Duka ko menene. Duk rarrabuwa da kaga ana yi, ana rikici cikin addini, ana neman mutashabihatu ne. Ai duk wanda zai tashi batar da kai da ayoyi zai amfani.
Shi yasa malam wani malami na ɗauki ƙasar shi alif
Eh. Eh.
Allah ne, lam Jibrilu ne, mim Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To kaji. Eh. Eh. Eh.
To ko ka taɓa jin?
Oh, a bari ya ce akwai wani wanda ya ce Jibril, bari dan gyara maka yadda yake. Akwai babban malamin da aka yi matambaya da aka ce to ai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce abin nan inna arsalnaka shahidan wa bashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tuwaqqiruhu. Wato a kafin wannan wa tuwaqqiruhu wa tu'azziruhu wa tusabbihuhu bukuratan. To duk hu hu aka ce, to da wa ake? Wa tuwaqqiruhu manzo sallallahu alaihi wasallam, wa tu'azziruhu ko goya masa baya manzo sallallahu alaihi wasallam, wa tusabbihuhu sai aka ce wa a'a Allah subhanahu wataala ashe ake mata tasbihi. Sai aka ce to ashe ka ga ma manzon Allah ana masa me?
Suka ce shine Allah ma. To ɗaya kenan. Sai aka ce masa to kenan Allah na iya zama manzo, manzo na iya zama ba. To ya aka yi wani ya shiga tsakaninsu? Wani ne ya masa tambaya cewa ya aka yi wani Jibrilu ya shiga tsakaninsu? Sai ya ce jahilai ne ba su fahimci kalmar Jibrilun ba. Ai kalmar Jibrilu shine Abdullah, shine me? Saboda haka duk inda ka ji an ce Jibrilu manzon Allah ake nufi, shi Allah bai da wasiɗa tsakanin shi dawa. To kaga an yi mutashabihatu. Duk irin wa'annan abubuwa in ana fitowa su sai ga karatun ma ba za a samu lokacin yin sa. Suna nan da dama, kuma suna nan ana tabbatar da mutane ta wayannan hayoyi. Allah shi kare mu. Ko shine mutashabihat. To barka ji. Allah subhanahu wata'ala bayan ya faɗi haka sai ya ce fa ammal ladhina fi qulubihim zaygun. Duba waɗanda zuciyarsu suna son su karkace su bar gaskiya, suna son su karkace su me? Fayattabi'una ma tashabaha, sai su bi wanda ke da rikici. Saboda haka duk wani a musulunci ku lura da kyau jama'a, in mutum zai shiryar da kai ayoyi zai ja da kuma hadisai. Haka in zai batar da kai su ma me? Ayoyin zai ja kuma da kuma me? Sai ya musu tawilu, sai ya kawo tashabuhu a ciki. Da ya ka rikice shine kake ganin muna samun rarrabuwa barkatai. Sai a kawo sai a rikitar da kai. To waɗanda zuciyarsu akan karkata fa yattabi'una ma tashabaha minhu, sai su nemi wanda yake da rikitarwa, ibtiga alfitina, don jawo bala'in fitinar kafirci, fitinar jahilci, fitinar rarrabuwa. Suna yin haka ne don haka lijuhalihim, sai su sa jahilai a biya ce ai ga aya an ja. Bai quhum fi shubuhat wal lubsu, su jefa su cikin rikici ka gagara ganewa, wannan ya ja aya ya fassara, wannan ya ja aya ya fassara, kuma duk ita ce ɗaya, sai ka rasa ya me za ka yi. To haka addinin zai ci gaba, kar ku yi tsammanin za a tsaya baya. Kullum gaskiya tana faɗa ne da me? Da ƙarya. Kuma bari ku ji, da duk mutum ya zo da ƙarya nan take za a bi shi, nan take in dai ɓata ce, shaiɗan yana guzurin shi nan take a bi. Bari in ba ku misali, bari in ba ku misali. Annabi Musa alaihi salatu wassalamu, tarihi ya nuna ya fi shekara 80 zuwa 100 yana gwagwarmaya da Fir'auna don ya kuɓutar da Bani Isra'ila. An yi musu ayoyi daban-daban daban-daban daban kusan guda 9. Gabansu sun ga ruwa ya koma jini a gabansu. A gabansu sun ga an yi annobar ƙwarƙwata, an yi annobar kwaɗi, duka an yi annobar rashin ruwa. A gabansu an bugi tekun Nil, Bani Isra'ila, tekun Nil ya rabe 12, sun bi hanyoyi, ya zama kamar dutse hanya gabansu. Kai abu dai kala-kala, an saukar musu manna da salwa, an kashe musu mutum, ya tashi ya dawo ya yi magana. Wanda yake a ƙur'ani yanzu muka karanta suratul Baqara, mun karanta kusan wajeje 5 na Bani Isra'ila wanda an kashe su an tayar da su, sun mutu sun tashi. Akwai wanda aka ce an tazbahu baqara, wanda suka buge shi ya tashi, Allah ya ce kazalika yuhyillahu mauta. Akwai waɗanda suka je tsawa ta kama su aka kashe su suka tashi, sun a hainakum ba da mautukum. Akwai wanda mutanen abin nan da suka je suka gudu annoba, Allah ya me yawa suka gudu, Allah ya ce ku mutu. Akwai Uzairu wanda aka kashe aka ta, duk Bani Isra'ila sun san da wannan. To kafin wannan duka wannan, Annabi Musa ya je ya karɓo Attaura kwana 40 kacal, Samiri ya batar da su, kuma sun bi shi, kuma mutumin ƙwarai ya musu wa'azi suka ƙibi. Walaƙad qala lahum abin nan Haruna min qablu innama futintum bihi. An jarrabe ku ne kakku bi. Suka yi yayyayi Suka ƙi, suka ce ina lan nabarha alaihi akifina hatta yarja alaina Musa. Daga jin faɗan maraƙi yana kururuwa kururuwa fa kawai, ba ma magana, kawar ya riƙa yi kawai suka bi shi. Samir ya ce haza ilahu kuma wa ilahu Musa fa nasiya. Kawai duk ayoyin da suka gani, duk abubuwan da suka gani, amma ina kai kafin ma wannan ma ana ƙetare da su daga Fir'auna suka ce ma nan Musa waje Allah ija Allah na ilahan kama lahum aliha. Kun ga bata ba ta da wuya. Za ka yi ta wahala don ka shiryar da ɗan adam, amma wajen ka jawo ka ɓatar da shi, ka ja aya karkatar da shi, sai ya kashe kansa. Saboda wannan yana kabbara ya shiga wuta saboda ya mutu da shirka. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam, ku duba yadda muka karanta a suratul baqara, ya sha gwagwarmaya maka, ya dawo Madina, mutane musulunta. A daga juya alƙibla, a juya alƙibla kawai wasu suka yi ridda. Juyawa fa kawai, sai wasu suka yi ridda. To haka ɗan adam yake in aka kawo masa ɓata. Shi yasa ka ji Allah ya ce fa ammal ladhina fi qulubihim zaygun, wanda zuciyarsu akan son su karkace nan take, fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga alfitna, neman fitina, wabtiga tawilahu, kuma da neman sai sun gano fassararsa. Alhali me wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya isa ya gane yadda fassara take sai Allah. Amma warasikhuna fil ilm, masu tabbata ga ilimi na neman yardar Allah, masu neman ilimi na neman yardar Allah, ya ƙuluna amanna bihi, sai su ce mu duk mun yarda da shi, duk mun yarda. Kuma kullun da muhkum da muhkam da mutashabe dukka min indi rabbina, mun yarda daga wajen mahaliccinmu ne Allah Ubangiji. Wa ma yazzakaru, duk yadda ka yi wa'azi, duk yadda ka so ka jawo hankalin mutane, ba mai iya gane ya fahimta ya bi yadda Allah yake so illa ulul albabi, sai masu kaifin hankali, sai masu kaifin mi hankali. To su kuma masu hankalin ba sa dogara da hankalinsu. Shi a addinin musulunci duk yadda ka kai kana dogara ne ga Allah. Ya kuma za ka dogara ga Allah shine ka yi tsaye kana roƙonsa. Duk yadda ka ga halinka da kanka ciki, to kar ka saki Allah, kuma kar ka saki roƙon Allah. Su masu hankali suke cewa rabbana la tuzigh qulubana, ya Allah Ubangiji kar ka karkatar da zuciyarmu. Ku diba yadda Allah ya ba mu addu'a da kansa, ko kuma yadda ya yabi masu yin addu'a da kansa. Ku gane ita ce tsira gare ka. Ya Ubangijinmu, kar ka karkatar da zuciyarmu mu bar gaskiya, mu bi masu tawili, masu batar da mutane. Ba'a da iza hadaitana, bayan ka shiryar da mu, bayan ka shiryar da mu Allah, kar ka jariye mu da bata. Wa hablana min ladunka, ka ba mu kyauta, kyauta daga wurinka. Wace kyauta muke so ka ba mu? Rahama. Me rahamat? A shiryar da kai. Rahama shine Allah ya tabbatar da kai akan gaskiya har ka mutu ka shiga aljanna. Shine duk yadda ake rikici, duk yadda ake rikici, kai kana neman gaskiya ne, ka kwatanta ka bar duniya. Shine babban rahama. Rahamatan tusbituna, wadda za ta tabbatar da mu akan gaskiya, wata jama'u biha shamlana, ta haɗa kanmu, wata ziduna biha imanin wa yaqinan, wanda zai ƙara mana imani da yaqini. Innaka antal wahhabu, ya Ubangiji kai mai yawan kyautawa ne, kyautarka ta kai kyauta. Kun ga ashe a baka shiryuwa, a baka imani kyauta ne. Kun ga imanin nan da kuke ganin muna da shi, wallahi Allah yana ƙaunar mu ne ba mu. Domin Allah subhanahu wataala ya faɗa a wurare a Ƙur'ani daban-daban, wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah. Ba zai taɓa yiwuwa gare ba yayi imanin ma, imanin ya tabbata gare ka sai da izinin Allah. Ku duba ku gani jama'a, wanda ya reni manzo sallallahu alaihi wasallam shine Abu Talib. Yana kwaɗayin ya musulunta, yana kwaɗayin ya musulunta, amma Allah subhanahu wataala ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u wa huwa a'lam bil muhtadin. Kai ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba, A'a, Allah subhanahu wata'ala ke shiryar da wanda yake so. Ku diba irin wannan. Wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Duk wanda Allah yake ƙaunarsa sai ya yalwata zuciyar shi, ya yadda da musulunci, ya bi abin da Allah da manzonsa suka zo da shi. Shine kaga innaka antal wahhab. Ku diba kuma akwai ta'akidi mai tsanani. Innaka lallai, kuma anta aka ƙara da anta. Ana iya cewa innakal wahhab ko kuma ana cewa antal wahhab. A'a, innaka antal wahhab, kai lallai tabbas mai yawan kyauta ne. Kana ba cikin bayinka tawfiki da dacewa mutum ya shiryu. Kuma rabbana, ya Allah mahalicinmu, innaka jami'un nasi, kai za mai tara mutane ne, liyaumin, a wani yini babbana nan, la raiba fihi, babu shakku sai ya zo, lalle sai ya zo. Ku diba da aka ne, inna Allah la yukhliful mi'ad, shine ma'ana lalle Allah baya saba alkawali. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Kun ga wannan akwai iltifat. Abinda ake ce ma ana cewa anta anta anta, sai aka koma ana kuma faɗin cewa lalle Allah baya saba alkawali, ma'ana haka sai ta faru. To don haka kun gani akwai hadisi na Bukhari da Muslim suka ruwaito na Aisha cewa tala Rasulullah hazil aya huwa alladhi anzala alayka alkitabu minhu ayatun muhkama har zuwa ƙarshe. Yace fa iza ra'aita alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu fa ulaika alladhina sammahumullah fahazaruhu. In kuka ga suna neman sai sun fassara mutashabihatu masu rikitarwa, to ku yi hattara da su, su da su Allah yake, da su Allah yake. Kuma nan take za ka iya kawowa sai ka rikita mutane kuma sai su bi. Akwai lokacin da wani ya sha giya ya zo ya yi ma Umar tawili cewa an ce kullum min ɗayi ba ta me mara zaƙana kuma shi gare shi giya ɗayi ce. Kaga ai tashabuhu ne wannan. Ya ce shi gare shi giya ɗayi ce. Ya ce to kai ba khabis ba, ce a ɗayi ce, ai ɗayi ba ta aka ce ku ci, saboda haka yana jin daɗinta sai ya masa buloli, bai hana ya masa buloli ba. Allah shiryar da mu. Lokaci ya ko da saura? To madalla, saboda za mu tashi wata gaba ne.